Bismillahirrahmanirrahim. Da ma a ce kashi na 16. Daga nesa Sadiq ya ji an ce, "Suleiman, kai da wa kake magana?" Matashin ya yi ƙasa da murya, "Ba ni kaɗai ba ne. Ka matsa da najasar ka na wuce, idan ba haka ba zan tara muku mutane a nan su maku ɗan iskan duka, sannan mu kai ku hisba. Banza ƙazami, shi iskanci dole ne da sai an yi shi a hanya? Idan baka da wurin yi, ka sa 'yar mutane ta kama mai lasisi, ba buhun banza ba irin ka." Ko da yake laifin ita 'yar iska da ke a bayan motar ne, marasa kunyar banza. Sadiq ya yi kwafa yana tamkar ya tsalle ya fito ya ci uban shi, duk da dai yana jin ko fitowa yayi babu abin da zai tsinta gurin shi, domin shi ma matashin ƙarfaffe ne. Sannan kuma ga maganar mutane yana ji tana ƙara kusanto su, kuma idan ya kuskura suka zo, wallahi asirin shi ya tonu, bare ma su fahimci fyaɗe yake shirin yi, domin da alamu matashin bai gane ta cikin motar bata a hankalinta ba. Don haka ya rufe motar yayi tsalle ya koma gaba, ya bata wuta ya haye titi. Ya so ya ƙara gaba yayi abin da yayi niyya, amma sai ya ga matashin na bin bayan shi da napep. Idan ya tsaya shi ma sai ya tsaya. Har wani kunno kai yake waje ya dafe saman napep ɗin ya zuba motar Sadiq ɗin ido. Da haka ya ji ya ɓata mishi mood, ya tsaya ya maida mata kayanta kamar babu abin da ya faru. Sannan ya hau hanya ya koma school, yana Allah Allah ya maida ta ya dawo su haɗe da matashi, don ya ga a bakin gate ɗin makaranta ya faka napep ɗin shi. Sai dai lokacin da zai kuma juyowa sai ya ga ya tada napep ɗin ya wuce yana mashi danja. Ranshi ya kuma ɓaci, da alamu so yake ya maida shi mahaukaci. Ya yi kwafa ya juya ya ci gaba da tafiya. Da ƙyar nemo Mino inda suke zama ya kira ta. Bayan ta zo ya wani narke murya ce, "Kin ga har na kai yayana na dawo, na iske napep ɗin da kika tare mata ta lalace a bakin road. Sai na ce kawai bara na ɗauko ta na dawo na ɗauke ki mu kai ta gidan tare, saboda bana so na kai ta ni kaɗai a wannan halin da take ciki." Mina ta buɗe motar ta shiga tana kallon Nadiya. "Wai har yanzu baccin ne?" Sadiq ya ce, "Au, har ta koma? Lokacin da muka shigo nan idon ta biyu. Anya babu abin da aka bata ta sha, Amina?" Ran Mina ya ɓaci ta ce, "Ina zaton wata 'yar iska ce ta bata maganin bacci. Na je kuma na tambaye ta, ta ce a'a. Mu je gidan kawai. Idan ma wani abu ne Allah ya saka mata, kuma an yi barka tunda a hannun mutanen arziki ta yi baccin." Ya ce. Lokacin da suka fita sai ya ga bai ko hango napep ɗin. Ya yi kwafa tare da kisisina rashin mutuncin da zai ma mai napep ɗin duk ranar da ya bari suka ƙara haɗuwa, don kuwa ya kashe mai plan ɗin shi gaba ɗaya. Yadda Umma ta ga an shigo da ni a tallafe sa hankalinta ya tashi. Ta ture plate ɗin waken da take tsincewa ta yo kanmu da sauri tana tambayar, "Lafiya Amina, me ya same ta?" Suka kwantar da ni gefen tabarmar da ke tsakar gidan. Ta kalli Umma a sanye ta ce, "Wallahi ban sani ba Umma, amma kamar bacci ne." Sam ba ta son faɗa wa Umma abin da take zargi saboda kar hankalinta ya tashi. "Bacci kuma? Wani irin bacci ne wannan Mina? Anya gaskiya kika faɗa min?" Umma ta kuma tambaya tana ɗaga hannuna. Jin maganar su nake sama sama don lokacin bacci da kasalar ya fara sakina. Na yunƙura da ƙyar a lokacin Mina ta yi tsuru tsuru don bata san me za ta faɗa wa Umman ta ba ta yadda. Da sauri Umma ta kama ni na miƙe zaune ina dafe kai da hannun hagu tare da salati a cikin zuciya. Sannu suka hau jera min suna haɗa baki. Kafin Nina ta miƙe tana duba agogon wayarta, ta gyara zaman gyalenta tare da sarƙafa jika tana faɗin, "Alhamdulillah tunda ta tashi. Umma, bara in je kar mu yi missing attendance." Na shafi kaina na ce, "Sannu, sai mun yi waya Nadiya, Allah ya baki lafiya." Umma ta amsa da amin. Ni kam yatsuna fuska na yi. Ina jin kaina kamar ba nawa ba, da kuma gangar jikina da ya min kama da na wadda ta ci aikin wahala. "Me ke damun ki Nadiya?" Umma ta faɗa bayan ta fasa fiyo wata ta miƙo min. Na yatsuna fuska da ƙyar na ce, "Wallahi ban sani ba. Kawai ni ma lokaci guda na ji bacci da kuma kasala a jikina." "Bacci?" ta maimaita tare da kafe ni da ido. Kai tsaye na gyaɗa mata kai na ce, "Eh Umma." "Anya kuwa Nadiya, kin ga yadda aka shigo da ke kamar mai mutuwa? Sannan kalli yadda jikinki yayi taushi. Anya kin tabbatar babu abin da aka baki kika sha?" Na ƙura mata ido kamar mai nazartar wani abu kafin na sauke numfashi na ce, "Kamar me Umma? Kin san yanzu komai ya canja, kar a ce ko ƙawaye suka baki kayan mami." Da sauri na girgiza kai ina faɗin, "Anya Umma na, ni ya za a yi in sha idan ma an bani ko a rashin sani?" Na ɗan saki murmushin ƙarfin hali tare da miƙewa ina dafe da bango na ce, "A'a Umma, bana jin akwai ƙawar da za ta yi min haka."
Kawai dai lalura ce, bara na watsa ruwa na ji ƙarfi. Lokaci guda na tuna lemon da waccan 'yar iskar Asi ta bani. Gabana ya faɗi rasto, ko dai gaskiyar ummana ta zuba min abu a ciki, saboda lokacin da muka shiga room ɗin na ga yadda ta ƙura min ido, kuma har tana faɗar idan ta ga lips ɗina kasa controlling kanta take. Anya kuwa ba ita bace? Dan wallahi za ta aikata. Ai kam dole na bincika, idan har ita ce ta bani wani abu sai na yi ƙararta wallahi. Umma ta katse min ɗan guntun tunanina a sanye ta ce, to Allah ya kyauta. Amin. Ina Surayya? Ta je siyo min albasa, yau ɗan malam ɗin mu shiru bai zo ba. Har na kai bakin ƙofa na jiyo na ce, me kuka dafa? Faten tsaki da wake. Idan ba za ki sha ba ga faten wake zan dafa abban ku. Na ɗan zumburo baki na yi gaba. Ni fa wallahi na tsani in dawo school in kwaso gajiya in zo in iske faten dambu ko tuwo, sai in ji raina ya ɓaci. Hijabi na na rage, na ɗauko tawul na ɗaga hannu kenan zan cire riga. Na ji ƙamshi na daban na fita daga jikina. Ƙamshin turaren da ko a mafarki na ji shi zan shaida mai amfani da shi. Cike da mamaki na ƙara sinsina rigar. Shi ɗin dai ne, don ƙamshi na daban nashi daban. Na cire rigar da tunani fal a raina. Me zai kawo ƙamshin Sadiq a riga ta har haka? Sai dai mamaki na ya ƙaru lokacin da na ji ƙamshin ya fi yawa a fatar jikina. Gaba na yi mummunar faɗuwa, na yi baya da sauri na dafe gado. Ina mamakin yadda ƙamshin turaren Sadiq zai kama fatar jikina har haka bayan akwai tufafi a jikina. Ai ko da a ce da shi aka kamo ni ko kamata yayi in ji ƙamshin a iya hijabina. Na yi saurin janyo hijabina ina sunsunawa, sai na ji babu ƙamshin kamar jikina. A iya sani na idan har ba body to body muka yi da shi, babu abin da zai kawo ƙamshin shi har haka. Na lumshe idona ina jin yadda gabana ke tsananin faɗuwa. Da ƙyar dai na miƙe na shiga toilet na cire pad ɗin jikina, sai na ji hankalina ya kwanta. Na gyara jikina na yi wanka na fito, ban ko shafa basilin ba saboda Allah Allah nake na kira Sadiq na ji yadda aka yi ƙamshin shi ya zo jikina. Duk da dai na tabbatar babu abin da ya faru, amma dole na bincika gudun matsala. Na ɗauko jikata na fito da wayata, inda na iske message birjit da kuma miss call biyu. Ko ban duba ba na san kiran mai hankali ne, don kuwa Sagir ne zai maka kira ɗaya biyu ya rabu da kai har sai lokacin da ka kira don kanka. Ban bi ta kanshi ba na yi dialing number Sadiq, duk da na goge ta a wayar amma tana brain ɗina, sai dai har ta ƙaraci ringing ɗinsa bai ɗauka ba. Da haka na dosa mishi kira irin yadda yake min, sai na mashi kira 12 tukun ya ɗauka, da alamu bacci yake yi. Kin farka kenan? Na tsinkaye shi cikin muryar bacci. A hasale na ce, ba ka so na farka ba hala? Akan me? Oho Sadiq, me ya kawo ƙamshin turarenka a jikina? Da sauri ya ce, kamar ya Nadiya? Kamar yadda ka ji na faɗa. Me ya kawo turarenka a jikina? Wani abu ka min ko wani abu ka zuba min na sha don ka cimma manufarka ko? Na ƙara shi magana a hasale. A tausashe ya ce, yaushe aka yi haka Nadiya? Yaushe na baki wani abu? Haba, ki ji tsoron Allah, kar ki min sharri. Sai na ji jikina yayi laƙwas. Na san dai ko cingom bai bani ba, amma duk da haka na dake na ce, wa ya sani? Ni dai tambayar ka na yi. To ban san me zan ce miki ba Nadiya, amma kya iya tambayar Mina, don da kika fara baccin ki ita ce ta tare miki Napep ta saki. Wallahi ban ɗauke ki ba sai bayan da na gama uzurina, sannan na zo zan wuce taron abin na ga mai Napep ɗin a tsaye ya samu matsala, na roƙi wasu mata suka kama ki suka shigar da ke mota, sannan na ce wata a ciki ta zo don Allah mu tafi tare. Daga nan kuma school na dawo da ke, na ajiye matar a bakin gate, na shiga na ɗauki Amina muka kawo ki gida tare. Allah ne shaida ta, bana da gurin yi miki wani abu kuma Nadiya, saboda kallon ki nake matsayin wacce ɗan uwana ke so yake burin aure. Ba zan iya cuta miki ba. Idan kina son lambar matar da aka yi komai a gabanta sai in turo miki yanzu. Sai na ji jikina yayi sanyi. Na lumshe ido yayin da ƙirjina ya tsananta faɗuwa, duk da wani sashe na zuciyata na sanar da ni zai iya min daɗin baki irin nasu na maza, zai iya min ƙarya don ya kare kanshi. Ƙyar na yanke wayata don ban san me zan ci me zan kuma faɗa ba. Na koma na zauna jagab ina dafe da kaina. Ina zaune message ɗin shi ya shigo min. Idan har zan iya cutar ki, to tabbas zan iya cutar yayana Nadiya. Na maida wayan na ajiye na kwanta ringin rigingin ido na a rufe. Kenan da gaske Sadiq yake ya bar ni har abada, ya sadaukar da soyayyar mu ga ɗan uwan shi? Sai ga hawaye wani na bin wani da ban san na menene ba. Wani saƙon ya kuma shigowa, na kai hannu na ɗauko wayar ina dubawa. Ina son ki Nadiya, dan Allah ki so yaya. Ina ƙaunar ki Nadiya, dan Allah ki ƙaunaci yayana. Ki taimaka min ki amshi shi Nadiya. Ni ba zan ni na san ba za ki ƙi shi ba, yana da kyakkyawan halaye fiye da ni. Zai kula da ke 100% yadda zan kula da ke. Zai baki farin cikin da baki taɓa zato ba. Ya taimaka min na bawa yayana abin da yake so kamar yadda yake min tun ina ƙarami. Ki taimake ni Nadiya, ba za ki taɓa nadama ba. Na tambayi kaina wai kuwa zai yiwu in tashi da kan ƙani na koma ga yaya, duk da bana jin Sadiq A raina, amma bana mance soyayya da nuna min, bana mance moment ɗin da muka yi a tare, kuma a haka yake so na ci gaba da soyayya da yayan shi, na aure shi, mu zauna a inuwa ɗaya. Yaya Nadiya, Abba na kiran ki. Surayya ta katse min ɗan ƙaramin tunanina. Na juyo na kalle ta, sai na ga ta nufo ni da sauri tare da tsugunnawa gefen gadon, ta kama hannuna tana leƙen fuskata. Kuka ke, yayi Nadiya? Na girgiza kai a sanyaye. Ta murmusa tare da sa yatsa ta lakace hawayen tana faɗin, "Eh to, dariya ce mai ruwa-ruwa." Sai mun kaina na yi da sakin murmushi ina hararta. Dama ana dariya mai ruwa ne? Eh mana, gaskiya kina yi. Allah ya yafe miki Soyayya, kiran me Abba yake min? Ta watsa hannu baya tana faɗin, ban sani ba, amma dai suna tare ɗaki da Umma. Sannan ɗazu wannan ya zo har suka shiga stream da Abba, suka daɗe suna magana. Da na laɓe kuma na ji Abba na faɗin, eh eh ya bashi. Gabana ya faɗi, na zaro ido ina dafe da ƙirji na cewa, kamar Sagir ko ya zo kuma? Eh, har zuciyata na ce in an ci amanar Uncle Sadiq. Na miƙe a sanye, jikina na rawa. Na ɗauki hijabi har na kai bakin ƙofa na ji ta a sanye tana faɗin, dan Allah ki kai roƙona, wallahi ya ce idan bai turo wannan satin ba gidansu za a bashi cousin ɗin shi. Na juya na kalle ta, na sadda kai ƙasa na ci gaba da jan ƙafata. Sai yake jin kanshi cikin tsananin farin ciki tamkar wanda aka sa aljanna. Ko da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan namijin da Allah ya ba mace ta gari tamkar ya samu rabin aljanna ne. Ya lumshe ido yana jin wata irin azabar ƙauna tana ratsa kowane saƙo da lungu na zuciyar shi. Ya ɗauko wayar shi ya ƙura ma hoton da ya ɗauka a DP ya sa a wallpaper ɗin shi ido. Komai na ta irin na macen da yake so ne, natsuwarta, sanyinta da kuma kunyar da ya fahimci tana da ita. Duk da dai har yanzu ba su zaman da zai gama fahimtar ta ba, amma yana kyautata mata zato. Ya shiga call video call log da niyyar sake kiranta, sai kuma ya maida wayar ya ajiye yana murmushi. A hankali ya furta, Nadiya ta. Daga falo ya ji muryar Hajja na faɗin, dan gidanku kai yaro ne da zaka riƙa fama da kai ka ci abinci kana botsarewa. Ya duro da kan gadon ya zara jallabiyar shi ya fito yana kallon Sadiq. Ya yi jigum yana latsar rimar. Sagir ya ce, lafiya Hajja? Hajja ta ce, ɗan uwanka ne duk yau bana jin ya saka wani abu a cikin shi. Ya karɓi plate ɗin hannun ta ya zauna kusa da Sadiq yana faɗin, amsa ka ci tun kafin ranka ya ɓaci. Wallahi na ƙoshi yayi, na fa ci abinci da na fita. Sagir bai ci komai ba, ya ɗebo abincin a spoon ya nufi bakin shi yana hararar shi. Don haka bisa tilas ya buɗe bakin ya ci gaba da amsar abincin har sai da ya ji babu guri, sannan ya lankwaɓe murya ya ce, wallahi na ƙoshi yayi Sagir. Ka tabbatar? Sagir ya miƙe yana faɗin, ka shirya da daddare zan je gurin yarinyar taka tunda kana son ta. Idan har za ta tuba wannan ba matsala ba ce, sai ka aure ta. Dan na lura ita ce ke neman hargitsa ka. Sadiq ya yi saurin kallon shi yana faɗin, a'a yaya, ai bata nan. Ɗazu suka tafi Abuja da saurayinta kuma sai sun yi sati. Dan Allah ka bar ta kawai, ni na ma haƙura. Sagir ya ce, wa ya faɗa maka? Ƙanwarta, kuma lokacin da suka bar gidan na gansa a mota. Sai na je gidansu na ƙara tabbatarwa gun ƙanwarta, dan gani take nima ɗan hannu ne. Cike da takaici Sagir ya ce, Allah ya kyauta. Sadiq ya miƙe ya shige bedroom ɗin shi faɗa bisa makeken gadon shi. Shi fa yanzu damuwar shi ta ƙaru zuwa uku. Da fari baya so ya bar Nadiya ba tare da ya ƙaru da ita ba, duk da dai yayin shi ke son ta, amma yadda ya mata wahala bai kamata ta fa a banza ba. Na biyu kuma ina tsoron ta zo ta shiga tsakanin shi da ya Sagir har ta haifa mishi ɗiyan da za su mishi katanga da gadon da yayi shekara da shekaru yana lissafawa. Dan bai taɓa zaton yayi Sagir zai yi lokacin wata ya mace ba bare yayi maganar aure. Na uku kuma ina buƙatar wannan ɗan iskan saurayin da ya mishi katanga da cikar burin shi dole ya ɗauki matakin da bai yi niyya ba akan Nadiya. A take ya ji siffofinta na bijiro mishi a fuskar shi, ya ɗauko wayar shi da ke aje gefen gado ya buɗe gallery yayin da hotunan ta suka bayyana, sai da ya ƙare musu kallo sannan ya shiga limshe ido. Sadiq yayi ya buɗe ya kafe hotunan da ido da kallo, zuciyarsa na harbawa kamar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Wani irin son Nadiya da sha'awar take ɗawainiya da shi. Ya rintse idonsa, sam bai san cewa Sagir ya shigo ɗakin ba. Sai Sagir yana kallon Sadiq cike da tausayawa daga inda yake na hango shatin hoton kyakkyawar yarinya a screen ɗin wayar ƙanin nasa. Samun kansa yayi da son ganin wannan yarinyar da ta rikita ƙwaƙwalwar Sadiq haka, gashi kuma yana maganar fasa aurenta. Duk yadda zai yi sama masa farin ciki zai yi, tabbas zai bibiye ta har sai ya gano gaskiyar lamarin. Inuwar mutum Sadiq ya gani da bayansa, gabansa ya yanke faɗi, idanu hannuwansa suka soma rawa kamar wanda aka watsa wa ruwa. Da sauri ya danna button ɗin gefen wayar ya kifa ta ya miƙe zumbur cikin inna inna ya ce, ya yaushe ka shigo ban sani ba? Sagir haɗe hannuwansa a ƙirjinsa yana kallon yadda Sadiq ɗin ya birkice, tabbas gabansa ya faɗi. Hoton da ya gani a fuskar wayar Sadiq tamkar hoton Nadiya, jikinsa ya mutu. Mai kake ɓoyewa yayanka? A sani na ƙanina baya ɓoye min komai a rayuwa. Yana faɗa min ko me yake ciki, yana faɗa min kuma damuwarsa. Amma gaba ɗaya ka canja, Sadiq, me yake faruwa? Zuciyata na son ganin hoton da kake kallo. Dan gaban Sadiq ya yanke ya faɗi, wani miyau ya ji ya sarƙe masa maƙoshi, ya kasa magana sai kallon Sagir da ke tsaye yake yi cikin tashin hankali. Anya zai iya bari yayansa isan muradin zuciyarsa? Ita ce Nadiya, Nadiyar da ta rikita ƙwaƙwalwar yayansa da tsananin soyayya. Ba zai taɓa bari yayi Sagir ya san cewa Nadiyarsa ita ce yake so, ita ce yake